Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayya Allah Sheikh Abu Abdurrahman.
Malam Abu Aman, kana lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah, nahmadullah. Mala, ya ƙoƙarin ku?
Muna nan lafiya, alhamdulillah. Ya Saudiya?
Alhamdulillah, ya Sokoto kuma?
Eh, kana ganin abubuwan da suke gudana ko?
Wallahi malam, muna kallon abubuwan da suke gudana. Abun kunya da Allah ya tona wa mutanen nan asiri cikin nufinsa da ikonsa da ganin damarsa a wannan rana ta tarihi da ba za mu manta ta ba.
Na'am.
In dai Murtala Asada zai gama kuri a duniya, ya gama balokoko, kuma a zo har gida ko a ƙwallo aka yi mai abin da ya faru yau ɗin nan, ya kamata ya bi kauya. Na ga yadda Murtala Asada ya tafi filin sukuwa, ban sani ba ya tara dokuna ne sukuwa da yake nufi ko tattaunawar za a yi, ban san me ya tafi filin sukuwa ba.
Eh, ina ji ko dawaki ya tanada, ya ɗauka dai mun zo mu tseren sukuwa din ne da dawaki. Bai san dai me ya kawo mu ba dai a taƙaice.
To malam, Allah zai saka da alkhairi ya kuma tsare ku. Kuma tsarin da aka bi masa wanda bai saba da shi ba, shi ne tsarin da zai iya kawo zaman lafiya kuma ya haifar da tattaunawa ta ilimi kuma gaskiya ta bayyana. Shi tsari ya zamto a hannun jagorori da jami'an tsaro, ba kawai kowa ya ɗebo kattin unguwarsu ya taho ba. Kaga inda ɗebo katti kowa yake taho, kaga da matsala, kowa sai ya ɗebo kattinsa kawai ya taho, sai a zo a yi dambe, tunda na ga abin ya mai da shi kamar dambe.
Kuma Malam Habibu, ka ji ta'arifin shi filin sukuwa din a wajen mutanen Sokoto?
Na ji masu kira mutanen Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi mutanen Shehu.
Eh, ka ji yadda suka yi mana ta'arifin shi filin sukuwa din?
Ina ji.
Wai wani fili ne da in ana so a ritsa ka ya zama ba agaji. Ba ta inda zaka samu wani agajin gaggawa ko ma wanda ba na gaggawar ba. To in ana so dai a gama da kai shine dai a tafi filin sukuwa. A nan inda aka haɗu da kai a filin sukuwa, to sai dai zancen gawa ake yi.
Yanzu shi Murtala Asada, ina masallacin da yake zama ya ce yana jan ka yana karanta littattafan? A filin sukuwa tintin yake balogoban da yake yi, ko a masallaci? Ina wannan masallacin? Kuma abin mamaki da ya gaba ya tafi filin sukuwa, da ya ganka a headquarter a police na jihar Sokoto, me yasa bai taho headquarter a police din Bauchi ba?
A'a, kana ji, da yana can filin sukuwa, da ya hango ma ofishin AIG, sai kawai ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika, har yanzu ba su zo ba, sai kawai ya gaba.
Shi matsalarsa wato bai imani ma da shugabancin shugabannin ba gaba ɗaya, balle ya sa su a cikin lamarin.
Shine asali.
Kaga wannan shine bambancin ahlus sunna da khawarij, yan manhajin su. Bai imani da shugabannin ban da haka.
A'a, Malam Habibu, ai iskancin Murtala ai ya wuce nan. Ka san wasu 'yan iska ya ɗiba suka sa uniform ɗin 'yan sanda da sunan jami'an tsaro? Kuma ka san wannan case ɗin yanzu haka mun shigar da shi a wajen CP na nan Sokoto?
Yanzu na ji kana faɗa wa wani bawan Allah mutumin Nijar ƙwarai.
Mun shigar da wannan case ɗin, da wayata na buɗe na nuna wa kwamishina hotunan mutanen da suke tsaye a jikinsa da kayan 'yan sanda.
Kuma gashi har
Kuma ba 'yan sanda ko ɗaya, ba jami'in tsaro ko ɗaya. Kai, daga nan ofishin CP aka kira DPO wanda wannan filin sukuwa ɗin yake ƙarƙashin ariyarsa. Aka kira shi aka ce ko ya aika 'yan sanda ne ba tare da izinin kwamishina ba, ba tare da ya sanar da na gaba da shi ba. DPO ya ce ko ɗan sanda ɗaya ba wani station da ya aika wani ɗan sanda zuwa wannan wurin. Wai ashe mutanensa ne kawai ya sa suka sa uniform saboda yaudara. Ni kuma da ke ina ta faman zumuɗi, ina so maza a zauna a titse mutanen nan a gama da su. Da na hango shi yau, kana ji, da na hango shi da 'yan sanda a zagaye da shi, kawai ina ofishin AIG fa, na ce wanda muke tare, na ce kai da Allah mu fita kawai, mu AIG ma yi waya ma kawai.
Mu ce masa ai ma an samu jami'an tsaron har mun yi gaba. Da kyar Allah ya ba su sa'a, da kyar Allah ya ba su sa'a suka tsaida ni. Da kyar Allah ya ba su sa'a suka ce min in yi haƙuri dai, mu ma ko ya zo da jami'an tsaron mu ma mu taho da su, ai abin nan ne, haske ne kan haske, nurun ala nur. Suka dai kawo min ayoyi daban-daban har na samu da suka samu na tsaya.
Da tuni ka dogara da 'yan sandan bogin.
Na riga na gama dogaro cewa an samu 'yan sanda, na ce a tafi, ba ma ba filin sukuwa ba, ko filin uban sukuwa ne mu tafi.
Wai ni tsohon da yake kururuwa, tsohon da yake turo wannan mahaukacin a gaba.
Wallahi wallahi tsohon nan na kira shi ya fi sau 40, na rantse da girman Allah. Yanzu ma kafin yi sallar magariba sai da na kira shi sau 5.
Wannan tsoho, wannan tsoho, wannan tsoho.
Shi ma ya ki ɗaga waya kwata-kwata. Ashe wai mutanen nan wai haka za su nuna wa duniya, wai mutanen nan haka za su nuna wa duniya kuma su fito da al'aurarsu haka.
To ni ban san wa suke so ya shiga cikin lamarin a tattauna ba. Kwamishina a police shine tsaro yake hannunsa. Kuma kwamishina a police shi yake da damar ta ce a yi ko kar a yi saboda zaman lafiya. Kuma aka je gurinsa ake haɗa abin nan da shi. Me abin ki? Me za ka kyamata a cikin tattaunawan nan?
Na gaya maka mutumin nan tun da ya ji tattaunawar, baka ji bayanin wannan mutumin ɗan Sokoto ba ne, Ibnu Malik? Baka ji abin da Ibnu Malik ya faɗa ba?
Malik ban zauna ba, ina ga lokaci.
Ibnu Malik ya ce Ibnu Malik ya ce ai tunda ya ga mun zo, shi ba ya ɗauka duk addinin nan wasa ne. Tunda ya ga mun zo ya ga mu addini ashe ba wasa ba ne, ya ce ya gane a'a akwai mutanen fa su addinin nan ba su ɗauke shi da wasa ba. Kaga sun baro birnin Kano har Sokoto don warware wata matsala ta addini. Da ya gane da gaske muke, kuma in muka kama shi ya zai ɗanɗana kuɗarsa da hujja da dalili a ilmance, ya san zai ragargazu kuma zai kunyata idan duniya. To kawai sai ya ɗauki lasisin kafin mu gama zagaye ofisoshin nan da za mu je, maza maza ya je ya haska wa duniya, wallahi tallahi ba su zo ba, wallahi ga mu nan muna nan muna jira. In yayi aka ɗan yi saka ɗaya ce muna nan ba muna jira, muna leƙa ko ta ina fa ba su ɓullo ba. Sai ya jujjuya haka yana kallon waɗannan abin nan ƙartin nan da suka sa uniform ɗin 'yan sanda suna kewaye da shi. Kawai da ya minti 5 sai ya ce to subhanaka allahumma, har yanzu dai sun ki zuwa, dan haka sai abin nan sai kawai ya tafi ya kashe wayarsa kuma.
Akwai wani abu mai muhimmanci aka rama kallahu.
Na'am.
Wai waye ne mu munazaran nan, waye ne mu tattauna nan, waye ne mu muƙabalan nan?
Wannan Murtala ne da Lukuwa. Lukuwa ne ya fara fitowa ya ce yana neman a tattauna da shi.
Kira wanda ya amsa ko ya ba ko so ɗaya.
Wallahi an kira fadari. Lambar dare.
Kaga tunda su suka nema, ya kamata wannan kira 40 50 da kake ta musu ya zama su ne za su maka, tunda ka riga kace na amsa na karɓi tahaddin.
A wallahi ƙarya suke Ƙarya suke wallahi, sun nuna wa al'umma mayaudara ne.
Su za su yi ta kiran ka.
Waɗannan kyawawan ɗabi'u da suke cikin mutanen Sokoto da aka san su da jarumta, aka san su da faɗin gaskiya, aka san Basakkwace da rashin yaudara, aka san Basakkwace da rashin tsoro. Waɗannan mutane sun nuna wa Sakkwatawa cewa su ba Sakkwatawa ba ne.
Wallahi Lukuwa tsohon nan kai ka ce ya haƙi babu in yana surutu, kaga tsohon ko sautin sa ɗaya babu. Shi kuma wawan garin da aka turo kaga shi ma ya ɓaci sama ko ƙasa.
Yanzu ba mai magana, an ce min, sun ce min yana jira ne sai na bar Sokoto, sai ya tabbata na fita sannan zai yi live. Sai ya tabbata na bar garin sannan zai yi live. To ka ji a halin da ake ciki. Yanzu Allah ya kai mu gobe ya samu labari cewa na bar garin, to sannan ne zai fara magana.
Na'am.
Sai ya tabbatar mun bar garin sannan zai fara magana.
Yanzu shikenan an kashe bakin wannan duk surutun nan kamar ya ci babu duk shikenan yanzu.
Wallahu musta'an. Wallahu musta'an.
Duniya dai ta shaida wannan.
Su Malam Albani da su Abu Uwais suna gaishe ku.
Muna amsawa, jazakumullahu khairan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare kuma hanya.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Nashkurukum, nashkurukum. Amin amin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, da wa muke magana?
Kuna magana da Ismail Abul Farida.
Muna magana da Malam Ismail Abul Farida daga
Daga garin Kaduna.
Daga garin Kaduna. Malam Abul Farida, muna maraba da kai. Bismillah.
Eh malam, sannun ku da ƙoƙari.
Muna jana'izar Lukuwa da Murtala Asada, ba dan sun mutu ba sai dan sun mutu, za a ce gaskiya sun mutu a ilmance. Dan gaskiya ba su da wata fuska da za su iya kallon mutane su sake magana a addini.
Malam, na yi takaici da na yi takalluf malam. Na so a ce na zo na samu ƙiratanin nan nima. Ka san an kai sallan gawa kuma ka bi gawa a ƙasa akwai dubbi sallah, akwai ƙiraɗi.
Eh, akwai lada da za a samu, haka ne ƙwarai da gaske.
Akwai lada mai yawa. Malam.
Eh to.
Ai to malam, mutanen nan fa ba fitowa za su yi ba.
Eh, a babu alamar za su fito.
Kawai da yanka gama gaisuwa da Sakkwatawa sai ka juyo garin Kano ma.
A muna gaida Sakkwata wallahi, muna musu jinjina, mun ga sifat, mun ga siffofi na kamala a wajen mutanen Sakkwato, mun ga karamcinsu, mun ga jarumtarsu, mun ga kuma faɗin gaskiyarsu, mun ga kuma yadda suke son gaskiya. Ba wanda ya san Murtala a garin nan da muka yi magana da shi face ya ce mana wallahi ba zai taɓa yadda ya zauna da kai ba. Duk wanda ya san Murtala, duk wanda ya san Murtala Asada a faɗin Sokoto, wallahi ya ba da shaida, sai sun rantse da Allah su ce mana wallahi tallahi ba zai yadda ya zauna da ku ba.
Na gane.
Duk wanda ya san shi, shaidar da yake bayarwa kenan.
Eh gaskiya, ai ni ya ban kunya fa. Ban yi tunanin zai yi haka ba.
In ka ji yana zuba sai ka ɗauka da gaske ne ko zai yadda a zauna.
Ai na ɗauka ma shi zai biyo ka kanan yadda na je yana zuba. Amma a ce wai ka biyo shi har Sokoto. Har gidan mutum a biyo shi. Bai ma muku tarban baki ba kenan malam.
A'a, mutumin da ya ce mu tafi inda ake kashe mutane, kaga idan zancen tarba, ya ce mu tafi filin sukuwa ya yi gaba. Ya tara mana kuma abin nan area boys.
Eh kuma gashi ta abin filin sukuwan da aka yi waje ne kawai na zub da jini.
Shine dukkanin mutanen Sokoto, baka ji tambayar da na musu ba ne? Duk suka kira suka ba da amsa, muka ce musu mutumin da aka nema da munazara ya ce a tafi filin sukuwa ya yi gaba a biyo shi. Wannan ya shirya a yi munazara ko ƙarya ne, mayaudari ne, ɗan iskan gari ne? Duk mutanen Sokoto amsa ɗaya suke bayarwa. Suka ce duk wanda ya ce a tafi wannan waje ƙarya yake, wallahi ɗan iska ne, ba so yake a zauna ba.
Kuma kamar yadda kuke magana, suna buƙatar su zauna gaskiya gaban malumma, saboda yadda suke karanta nusus ɗin a tsaye malam, ba tare da isti'ana da fahimtar.
Shine na gaya maka, ai shi Murtala Asada da ya amsa zaman ma mu ba musamman da me za mu fara ba, wai larabcin za mu fara koya masa karanta larabcin daidai, ko kuma shi wannan matsala da yake ta cakuɗawa yake kwaɗo cikin al'amura na ilimi shi za mu fara gyara masa. Ni da mun zauna da shi ɗin ma ban san ma fa ta ina zan fara ba.
A'a, ni ne a matsalar za ka fara gyarawa, larabci kuma ai da ya shiga makaranta.
A ya sai ya shiga ba gaskiya, ai ba zai iya koyan larabci a munazara ba gaskiya kam.
Zai iya yawwa.
Ita da ma munazara ba a yi ta don koya mutane larabci ba gaskiya. Larabcin dole sai dai in haƙura kawai in rabu da shi.
Sai dai ka haƙura sai ya biyo ka Kano.
Eh, in zai shiga makaranta to eh haka ne. Gaskiya ka ba da shawara mai kyau. Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka muku da alkhairi malam.
Amin amin, muna godiya.
Allah ya saka muku ladan ku kuma.
Amin amin, mun gode sosai. Jazakumullahu khairan. Hayyakumullah, hayyakumullah. Jama'a, muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Kun ga yanda al'amura suka gudana. A nan za mu dasa aya, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.